السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا، وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ينقوى مسلمي باين الله، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranan wato ainihin Talata a wannan masallaci mai albarka, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a, littafi da ke magana akan tsantsagwaryen aqidan Ahli Sunna wal Jama'a, wanda wannan cikin ikon Allah shine darasi na 10 in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya sanya abin da muke karantawa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah madaukakin sarki ya wadata mu da faɗin daidai da kuma saita harshen mu wajen wato ainihin ambata daidai da kuma aikata daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu dama na gyara kurakuranmu. Allah ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Allah ka shiryar da mu akan tafarki na ƙwarai, tafarkin waɗanda kai ni'ima zuwa gare su daga cikin sahabbai da daga cikin annabawa da sahabbai da mutanen kirki. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi kan fasali mai cin zaman gashin kansa, fasali da ke magana akan imanin ahlus sunna dangane da ranar tashin alkiyama da abubuwan da muka karanto. In mun karanta wato ainihin akan ƙara na abun, akan yi muƙaranansa zuwa ga ayoyi da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu wanda suka tabbata. Allah ya mana jagoranci. Wanda yake da bugu irin wannan a shafi na 32 kenan. Malam ya ce faslun, fasali ne wanda zai yi magana akan imani dangane da ranar tashin alkiyama da kuma imani dangane da ceto. Dan mu mun yadda za a yi ceto ƙwarai da gaske, ma ba wanda ya isa ya cece ka gaban Allah sai Allah ya ba da izini. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi wala yashfa'una illa liman irtada. Ba wanda ya isa ya ceto sai Allah ya bashi iko. Ba wani dan adam a nan gidan duniya, duk shehuntakansa, duk waliyattakansa, da ya isa ya buɗe bakinsa ya ce zai cece ka ranar tashin alkiyama, bai isa ba, bai isa ba, saboda bai da wannan lasisin. Shi yasa muka ce Shehu Tijjani da ya ce zai ceci ‘yan ɗariƙa a gaban Allah, muka ce ƙarya yake yi. Saboda waye gaya masa? A ina aka masa wahayi? Ta yaya za mu yi mu tabbatar da cewa ba shedan ne masa wannan wahayin ba? Wahayi ya yanke daga sama. Manzo Allah ya rasu, shi zai ba da, shi da iya gaskata zancen ya ce eh, abin da ya faɗa gaskiya ne. To saboda haka muka ce Shehu Tijjani ƙarya yake yi. Shehu Inyasi da ya ce saƙaniyar latifu na hawa kankan watsani maƙama kunkun, ya ce wai Ubangiji Allah ya bashi kumfa ya kunu a hannunsa, muka ce ƙarya yake yi, kafirci ya faɗa. Me dalili? Saboda manzo Allah sallallahu da kansa bai taɓa ce Allah ya bashi kumfa ya kunu ba. Duk maganan da kaje ya fito bakin sufayi, bakin ƴan ɗariƙu, magana ta zandakanci, magana ta kafirci, Sa ta a mizanin shari'a ake yi. Manzo Allah ya faɗa, sahabbansa sun faɗa, ire-irensu sun faɗa, mutanen kirki. Babu wanda ya faɗi wannan, to ka watsar musu da abunsu. Ka watsar musu da abunsu. To wannan kenan. Saboda haka fasali ne mai zafi dangane da mene? Dangane da muwazana akan suwa da su yi ceto, yaya da a tsaya filin tashin alkiyama. Ya kamata fa mutane su tantance. Mu fa kalan addinin da muke yi wa Allah Maɗaukakin sarki, annabin da muka yadda da shi, sahabban da muka yadda da su, ya fa sha bamban da sauran sahabban da 'yan ɗariku suka yadda da su, ya fa sha bamban da irin sauran sahabban da 'yan shi'a suka yadda da su. Yadda Shehu Tijjani 'yan ɗariƙa suka aminta da shi, suka ce in ban da manzon Allah kaf da sahabbai babu wani wanda yake gaba da shi a wajensu. Kuma sannan suka zo su suka makalkale akan cewa a bayansa shi ma na da sahabbai kamar yadda manzon Allah yake da sahabbai. Suka koro sahabbansa. Sahabbansa su ne waɗanda da aka ji kwanakin baya ana yawo da sunayensu. Shehu Ahmadu Ad-Dardush. Yawa. Wasu sahabbansa masu sunan aljanu. Yawa. To wa'annan su ne sahabban Shehu Tijjani. In ka dawo cikin Shi'a za ka tarar suna da sahabbansu wanda suka yadda da su. Duk wanda bai yadda da wannan ba, su a wajensu ba abin nan ba ne. To amma mu mun yadda mu ne khairul quruni, mafi alkhairin karnin da muka yadda da shi, karnin manzon Allah da sahabbansa, sannan ɗaliban sahabbai, sannan ɗalibansu, haka kuma abin ya ci gaba da tafiya. Yawa. Shi yasa babu aqidan da zaka riƙe ka zauna lafiya irin aqidan Ahlus sunna malam. Aqidan Ahlus sunna ne duk abin da ya taso da ce maka gashi a Qur'ani, gashi a hadisi, gashi a kaza. Wanda babu shi kuma sai ka aji. Allah ya sa mu gane. To bari ka ji imanin mu dangane da ranar tashin alkiyama, ka fahimci inda muke. Duk abin da za mu yi imani da shi, in ka ji mun ce maka mu Ahlus sunna ne salafiyya, to ka ji cewa wannan abin shine abin da muka rubuta shi a zuciyarmu. A'a, mu din ba ƙungiya ba ne. Ba ƙungiya ba ne. Idan muka ce maka mu Ahlus sunna, ba muna nufin cewa wai dole sai ka zo ka ce ni yanzu Ahlus sunna ina bin Izala ba, ni Ahlus sunna ina bin Dr. Idris ba, ni Ahlus sunna ina bin Sheikh Jafar ba, ni Ahlus sunna ina bin Albani ba, a'a. Ni Ahlus sunna bin Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ba, a'a. In ka ce kawai kai Ahlus sunna ne, kai kudiri da wayannan abubuwan, duk wayannan malamai idan ka ɗauke su a matsayin malamai ka ajiye su a gefe, kana karatunka, kana karatu kuma ana karanta da kai aqidan Ahlus sunna, amma baka je kai mu baya abu wani a cikin su ba, kai Ahlus sunna ne. Wannan shine bambancin mu da sauran. Ko baka ba dole sai ka zo ka kai kame ne kai joinin da ƙungiyar su ba. Da haka Ahlus sunna ba dole sai ya shiga ƙungiyar Izala yake zama Ahlus sunna ba. Ka san mutane da yawa suna fahimtar abin a karkace ne. A ita ƙungiya daban, wani tawaga ne da aka kirkire ta domin a yada da'awan musulunci, amma ba wai ita ce tsantsagwariyan sunnan da in kana cikin ta kana cikin sunnan, kana wajen ta kana wajen sunna ba. Ka fahimci wannan karatun da kyau malam. Yawa shine. To saboda haka shi yasa da ɗan ƙungiya da wanda ba ƙungiya ba dukkaninsu idan sun yi imani da irin abubuwan da muka karanta daga farkon littafin nan har zuwa yau da wanda da mu karanta a gaba, to su zan su Ahlus sunna. Kuma ba daidai ba ne ka ce dan mutum baya cikin ƙungiyar ka shi ba Ahlus sunna ba ne ba. Wannan kuma son zuciya ne, kamar yadda wasu daga cikin wanda ba su fahimci addini ba cikin mutanenmu na izalan Jos suke amfani da wannan. Duk wanda ba asal ba a cikin su yake ba to dan bid'a ne. Duk wanda ba cikin su yake ba ba za su ci yankansa ba. Duk wanda ba cikin su yake ba ba za su masa sallah ba. Duk wanda ba cikin su yake ba ba kuma za su bi shi sallah ba. Al-aslu fi ittiba'i salati inda jama'atil muslimina al-islam ne. Asali duk wani musulmi idan ka zo ka abin da yake asali a aqidan Ahlus sunna shine kawai idan ka zo ka samu musulmi na sallah ka bi shi sallah. Wannan shine. Sai dai wanda kafircin sai bayyana maka fili, malamin tsubbu ne yana bokanci, ha bai halatta ka bi shi sallah. Dan shi'a ne baya karanta Fatiha a sallah, yana idan da sallah zai zagi Abubakar da Umar da Usman, bai halatta ka bi shi sallah. An ka bi dan shi'a sallah ka san dan shi'a ne ka sake sallah, dan ba sa karatun Fatiha a sallah su. Kuma manzo Allah ya faɗa la salati liman lam yaqra bi ummil kitab, babu sallah ga wanda ya mene bai karanta Fatiha ba. Kuma ba sa karatun Fatiha sallah su, ba sa yi kwata kwata, ba sa yi. In ka gama yayi yayi ne dan ganin idanunka, amma ba wai aqidar su akwai karatun Fatiha sallah ba, ba sa yi.
Irin yan hakika sun halatta shan giya kuma sun ce halal ne. Kaga duk wanda ya halatta shan giya, abin da Allah ya haramta, kafiri ne. Sun halatta mene? Sun halatta wato ainihin zinace zinace, sun ce halal ne kuma suna yi. Kaga bai halatta ka bi mutum sallah, yana matsayin kafiri wannan dan hakika, dan dariƙa. Dan mai tatsi ne, bai halatta ka bi shi sallah, dan mai tatsi ne arne ne, ba musulmi ba ne. Masu da'awan Qur'ani zalla wa'annan ba musulmai ba ne ba. Yawa, bai halatta ka bi shi sallah, ko ka bi shi sallah sai ka sake. Yawa, to haka wanda ya fito da aqidan cewa salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, shi ma an ka bi shi sallah sai ka sake. Shine abin da muka faɗa. Akwai wanda ya bayyana a garin na wani yaro matashi beran faira, ya ce duk wanda salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya. Muka ce to duk wanda ya girmama wani abu wanda wani kato ya zo da shi akan na Annabi Muhammad kafiri ne. Amma ba za a kafirta ka ba sai an ma wa'azi. Sai da aka yi wata 3 ana masa wa'azi, har yau bai janye ba. Sai a kwanakin nan da ya ji wuta ya yi wuta, ya sake dawo da kadiyar, sai koma ta bayan gida yana cewa ai yana nufin wai salatul fati wai manzon Allah ne ya zo ya ba wa Shehu Tijjani. Wannan kuma wata sabuwar ƙarya ce da ta fito daga bakinsa. Babu inda Shehu Tijjani ya ce salatul fati manzon Allah ne ya bashi. Salatul fati an ba wa Muhammadu Bakari ne. Yawa, to shi yasa ita ƙarya haka take. Za ka yi ƙarya ɗaya sai ka yi ƙarya 30 baka iya kare ƙarya ɗayan nan ba, saboda kifaɗi, saboda son zuciya. Ka tuba kawai, ka ce na tuba, abinda na yi kuskure ne, abinda na yi kaza ne, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Shikenan ka huta, tunda ba shari'ar musulunci ake yi ba. Da shari'ar musulunci ake, hukuncin kisa ne akan ka, za a sare wuyanka ne dan ka zagi manzon Allah ta bayan gida. Shine. To wannan kenan. Da haka yana da kyau mutane su fahimci su waye Ahlus sunna, kuma me tafarkin su, akan me suke tafiya. Duk wanda ya faddala wani abu akan na manzon Allah kafiri ne shi. Yawa, kafiri ne shi. Yawa, kai ko tukunyan gidan manzon Allah ya haɗu da tukunyan gidanka, tukunyan gidan manzon Allah ya fi naka daraja. Idan ka walakanta tukunyan dan ka walakanta masu gidan da mai gidan, Allah ka kafirta, ka kafirta. Yawa, shine sabanin kawai idan kai mene, idan kai magana kawai akan tukunya ne, tukunya fa lillahi alhamdu. Amma in kai magana na walakanci, tukunyan ya koma walakanci da zaka yi kan masu tukunyan da mai gidan tukunyan, to Allah ka kafirta. Shine. To ya kamata mu tantance wannan. Manzo Allah ba abun wasa ba ne ba. Yawa, shine wanda yafi kowa a cikin al'umma. Allah ya samu dace. Malam ya ce ka ji aqidar mu. Wa nu'minu bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar lahira mu Ahlus sunna. Wa huwa yawmal qiyama, shine ranar alqiyama, allazi la yawma ba'dahu, ba wani rana bayan sa. Ranar tashin alkiyama ba wani rana, da zaran an ce kiyama ta tsaya shikenan, magana ya tsaya. Hina yub'asun nas ahya lil baqa, yayin da Allah madaukakin sarki zai tada mutane rayayyu lil baqa'i, domin su wanzu, su wanzu, saboda an shiga aljanna ba mutuwa. Lokacin da masu yan aljanna za su shiga aljanna, Allah zai zo da mutuwa, ce ya ahlal janna wa ya ahlan nar. Wannan ita ce mutuwa, ya ce idan zo da ita siffar rago, ya ce to ku yanka ta, magana ya kare. Ai duk matsalan dama kar a mutu ne in ce duk matsalan ma'ana ai maganar mutuwa ce. Imma fi darin na'im, ko dai mutum ya tabbata a gidan ni'ima, wa imma fi daril azabil alim, ko kuma ya tabbata a gidan wato ainihin azaba wanda yake mai girma. Mun yi imani da ranar lahira, rana ne na gaskiya, kuma Allah zai tara mutane. Amma za ka ga akwai 'yan bokonmu da suke ikirarin mutum zai ga shi musulmi ne, amma an ka zo kana magana maganar tashin alkiyama sai cewa har yanzu kuna da irin wannan tunanin ne dama ku. Wallahi haka zaka ga 'yan bokonmu nan suna taɗi. Kana magana ma mutum a ji tsoron Allah za a tashi gaban Allah, sai ka jina maka magana wai kai har yanzu kana irin wannan tunanin, kai kana gana akwai wata lahira ne. To wallahi idan kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana zuwa aikin haji, zaka je umra, wallahi idan baka yi imani da ranar lahira ba, baka yi imani da ranar lahira ba, baka yi imani da kaddara ba, alkhairi da sharrinsa ba, wallahi kai ba cikakken musulmi ba ne. Ɗaya daga cikin rukunnan musuluncin nan ka cire ɗaya, to ka fita, ka fita. Saboda haka dole ka yi imani da ranar lahira, kuma dole ka yi imani da kaddara, alkhairinsa da sharrinsa, rukunin imani ne. Yawa.
Saboda haka ya kamata mutane su shiga taitayinsu. Fa nu'minu bil ba'as, yadda muka yi imani da za mu mutu, akwai filin, akwai tashin alkiyama, haka Ahlus sunna sun yi imani da Allah zai tashe su. Wa huwa ihya'ullahi ta'ala al-mauta, Allah zai rayar da waɗanda suka mutu. Hina yunfakhu Israfil fi suwar an-nafkhatu thaniya, lokacin da Israfil zai busa ƙaho, zai busa ƙaho a cikin wato ainihin kahon nan zai yi busa, busa na biyu. Allah madaukakin sarki ya ce wa nufikha fi suri fa sa'ika man fis samawati wa man fil ard illa man sha Allah. Allah ya ce ranar da za a busa ƙaho, fa sa'ika man fis samawati wa man fil ard, wanda suke cikin ƙasa da wanda suke cikin sama gaba ɗaya za su sumi, illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya so. Allah ya ce summa nufikha fihi ukhra, sai Allah ya sake hurawa a hura wa na biyu. Fa idahum qiyamun yanzurun, sai ka gansu gashi a tsatsaye suna dube-dube, kuma da su fuskanci Allah madaukakin sarki. Allah ya ce fa yaqumun nasu min quburihim. Malanka ya ce mutane za su tashi daga cikin kaburburansu li rabbil alamin, zuwa ga ubangijinsu. Hufatan ay bila ni'alin, ba sa tare da takalmi, haka kowa zai tashi. Uratan bila thiyabin, da su tashi ne tsirara babu kaya a jikinsu. Amma Shehu Tijjani ya ce da riga zai tashi, kuma jikin rigan ma akwai mene? Akwai aljihu 70,000, a jikin 70,000 nan akwai 70,000. Zai zo ya dinga kwasan mutane, yana tsallakewa da su, yana shiga da su aljanna. Sai ya yi sawu 70,000. Daga nan kuma sai mene? Wai sai Allah ya ce masa, kai Tijjani, me kake baka shiga aljanna ba? Wai sai kunya ya kama shi, sai ya ce to muridai ya yi haƙuri, sai ya zaga sai ya shiga aljanna. Aiki an ce masa filin lahira kamar filin ƙwallo ne. Filin lahira ba filin ƙwallo ba ne malam. Allah madaukakin sarki idan ya yi fushin da bai taɓa yi ba, Annabi Ibrahim ba zai yi magana ba, Annabi Isa ba zai yi magana ba, yawa Annabi Nuh ba zai yi magana ba, dukkansu ba mai magana, saboda Allah ya yi fushi. Sai kai Shehu Tijjani shi da zaka zo kana kwashe mutane saboda ka raina mutane. To irin wannan ƙarerayi da tatsuniya din suna nan a cikin suna nan wasu a cikin Jawahirul Ma'ani, wasu a cikin Ifadal Ahmadiyya, wasu Jawahirul Khams da sauransu. Tarkace kawai malam. A koya ma mutane Allah, su san Allah, su bi Allah, su je su shiga aljanna. A'a, sai mutum ya zo ya ta gada wa mutane falalan kansa. Da abin da ya ta faruwa kenan a ɗariƙar Tijjaniya ba wani abu ba, falalan kai ne kawai. Shehu Tijjaniya ya ta gwada falalan kansa. Zai bi ya bayyana ya ce kadamani hatani, wa'annan diga-digan kafofin nawa suna gaba da duk wani waliyi daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta. To sai aka yi yaya? Sai me? Shehu Tijjani sai me? Aka suka zo suka yi tabbatar da mutane, su koya ma mutane addini, ba su koya musu addini ba. Yawa, to shine abin da ake ta fama har yanzu. Shine abin da ake ta fama. Allah ya samu gani. Na malam ya ce naka ba wanda zai tashi da riga a jikinsa. Maganar da kake ji Shehu Tijjani ya faɗa ƙarya ce. Gurlan za a tashi ne, kowa zai tashi loɓa ne. Malam ya ce ai bila khitanin, kowa zai tashi ne loɓa, ba kaciya. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, Allah zai mai da kowa kamar yadda ya halicce ku a matakin farko. Haka kowa zai tashi. Wa'adan alaina, Allah ya ce wannan alkawari ne akan mu, inna kunna fa'ilina, kuma Allah madaukakin sarki ce za mu aikata haka. Da haka ya ƴan uwa mu yi tanadi, yi tanadi domin tafiya kiyama. Allah madaukakin sarki ya samu gama lafiya. Allah ya ce wa nu'minu bi sahaifil a'mali tu'ta, mun yi imani da Allah madaukakin sarki zai ba mu kowa littafinsa, tu'ta za a ba mu kowa. Bil yamini, mutum ko dai karɓi littafinsa da dama, aw min wara'i zuhurin, ko kuma ya karɓa ta bayansa, bishimali da hagu. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, Allah ya ce amma wanda ya karɓi littafinsa ta dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, sannan dai samu hisabi, hisabi mai sauƙi. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai koma zuwa ga iyalansa yana cikin farin ciki. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri, wanda aka bashi littafinsa ta hagu, aka bashi littafinsa ta bayansa, Fa sawfa yad'u subura, wannan shine wanda yake kiran bala'i. Allah zai ce to la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira. Karka kira bala'i da ya kira bala'uka da yawa. Wa yasla sa'ira, sakamakonsa shine sa'ira. Allah ya kare mu. Allah madaukakin sarki ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Kowane dan adam da ka gani, Allah ya sanya masa rikoda a wuyansa. Duk juyayin da kake akwai rikoda a wuyanka. Duk abin da kake yi akwai rikoda a wuyanka, tana recording din abin da kake yi. CCT kyamara ce take tattare da kai, duk abin da za ka yi tana kallon ka kuma tana recording. Haka Allah ya sanya. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati, Allah ya ce wannan rikoda ko CCTV kyamara za mu fito da ita ranar tashin alkiyama. Kitaban zaka ganta ne a rubuce tamkar littafi. Yalqahu manshura, a jefa maka ita ka cafki abinka, kowa kuma nashi zai karɓa. Allah ya ce maka iqra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Iyaka wannan ya ishe ya zama hujja a gare ka a yau. Shi yasa mu yi tanadi, mu yi tanadi, ba a fafe gora ranar tafiya. Ana yin tanadi ne kafin kiyama ta tsaya maka. Umar radiyallahu ta'ala anhu yake fada, ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi hisabi wa kanku kafin a muku hisabi. Yace wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, ku gina ai ku gyara aikin ku, ku sa aikin ku a mizani, kowa ya duba aikin sa kafin a zo a duba masa. Balil insanu ala nafsihi basira, kowane dan adam ya san kansa, kowa ya san kansa. Da ka gyaran aikinka shine matakin farko da ya kamata ka fara yi a cikin rayuwarka. Yi ƙoƙari ka zamo na ƙwarai, yi ƙoƙari ya zama fitowar rana faduwanta ayyukan alkhairi kake aikatawa. Ayyukan alkhairi kake aikatawa. Zaka je wajen neman abincinka, idan ka dawo yi ƙoƙari ya zamo kana da alaka ta kusa tsakaninka da Alkur'ani mai girma, kana da alaka ta kusa tsakaninka da addini. Wannan shine ribar ka a rayuwa. In ba ka ba, wata rana za a wayi gari ne malam, tafiya ake kawai, za a wayi gari ka tashi ka ga babu kai, shikenan. Ka shirya baka shirya ba, shikenan. Man mata qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tsaya kenan. Yawa Allah madaukakin sarki ya samu gama lafiya. Malam ya ce wa nu'minu bil mawazin, mun yi imani da akwai mizani na gwada ayyukanmu. Duk wani Ahlus sunna dole ya imani da wannan. Kar a zo ana baka labari ka dinga gani tamkar kaman ana ma magana akan menene, ana ma magana ne akan abin da ya shafi kaman wasan kwaikwayo. A'a, tuda'u yawmal qiyama, Allah zai saka wannan mizani a ranar tashin alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba wani dan adam da zalunce shi da wani abu, ba wace da zalunce ta. Allah ya ce faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara, wanda ya aikata misalin ƙwayan zarra na aiki zai gani. Wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara, wanda ya aikata misalin ƙwayan zarra na shari shi ma zai gani. Wa qala ta'ala, Allah ya ce faman saqulat mawazinuhu, duk ganin wanda mizaninsa yayi nauyi, fa ulaika humul muflihuna, wa innan su ne wa'inda suke samun rabo. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda wato ainihin mizaninsa yayi lankwalanko, yayi sako-sako, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa inna wa'inda su ne wa'inda suka yi asara na kawukansu, fi jahannama, za su shiga jahannama, khaliduna, suna masu tawwama a ciki. Talfaw wujuhahum an-nar, ana juya fuskokinsu a ciki, wa hum fiha kalihuna, suna fuskantar wulakanci wato ainihin da tozarci a cikinta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, dukkanin wanda ya zo da misalin aikin alkhairi guda ɗaya to yana da lada kwatankwacin ta guda 10. Aikin alkhairi ɗaya zaka yi amma Allah 10 zai rubuta. Amma duk da haka sai ka samu cikin asara na ɗan adam, aikin sharrinsa sai ya gabaci alkhairinsa. Lada fa guda ɗaya zaka yi amma Allah zai ninka shi zuwa 10 ne. 10 nan Allah zai ninka shi sau ninki 700. Zunubi ɗaya za ka yi, zunubi ɗaya za a rubuta. Sai an jira ma ko za ka tuba, in ka tuba za a iya goge ta mai da ita aikin lada. Kai zunubin idan ba hakkin mutane ba ne, idan ka aikata shi ka tuba, Allah zai juya wannan zunubin ya koma lada ne kuma ya saka a cikin mizaninka. Fa ulaika yubdillahu sayyi'atihim hasanat, haka Allah ya faɗa.
Shi yasa Imam Al-Arifi ke faɗa ce asali Allah madaukakin sarki bai yi wuta don wani musulmi ma ya samu kansa a ciki ba. Tama duk da haka sai ka samu jama'an da ana kiransu ku zo ga aljanna nan, ana jawo su ku zo ku shiga, ce a'a wutan sai mun shiga, sai sun shiga sun dandana tukunna. Me dalili? Saboda me? Saboda aikin sharri ɗaya za ka yi ladan zunubin ɗaya za a rubuta, aikin lada ɗaya za ka yi za a ninka sau 10 kuma sake ninka shi sau ninki 700. Wallahi asara ta kai asara idan ɗan adam ya kasa aikata aikin alkhairin da zai je aljanna da ita. Asaran ta kai inda ta kai. Haka yayin uwa mu dage ci gaba da aikin alkhairi, ko mu dinga tafiya muna hange, ka dinga kididdige aikin ka a wuni, me kai wa Allah a wuni, wannan ne zai sa ka wange lafiya. Kar ka mai da rayuwanka sallah akan neman tuwo kawai, yadda za a yi a ci shinkafa a gidanka shine matsalarka. A ka dinga tunawa akwai abu mafi muhimmanci da Allah ya turo ka nan duniyan domin yin sa, shine bautan Allah. Wannan zai sa ka zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Na'am. Malam ya ce wa nu'minu bi shafa'ati al-uzma. Allah ya ce, malam ya ce mun yi imani, Ahlus sunna sun yi imani da ceto, babban ceto li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam khassatan. Babban ceto manzon Allah ne zai yi shi kadai. Ba wani wali, kaji? Ba wali, ba wani Shehu Tijjani, ba wani Shehu Inyasi da aka ware masa wani babban ceto. Ƙarya yake yi. Ba wani ceton da aka bashi babba, babu. 419 ne kawai da ƙarya. Yashfa inda Allah, zai nemi ceto ne a wajen Allah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji manzon Allah ma sai ya nemi ceto a wajen Allah. Amma Shehu Tijjani ya ce shi zai zo da rigar ne ya dinga kwashe jama'a kawai muridai. Saboda tsaban 419. Bi iznihi, da izininsa, sai Allah ya ba da izini tukunna. Ya kadiya bai da ibadihi, domin ya ceto bayinsa, ceto bayin Allah, Allah zai bashi izini. Hina yusibuhum min alhammi, lokacin da damuwa ya same su, wal karɓi da kunci, ma la yutiquna, na abin da ba za su iya shi ba. Fa yadhhabuna ila Adam, za su je wajen Annabi Adam. Kaji, za a je wajen Annabi Adam. Da Annabi Adam da Shehu Tijjani wa yafi wani falala? Annabi Adam. Amma Annabi Adam zai ce a'a, yau Allah ya fushin da bai taba yi ba, ku je gaba. Summa Nuh, sannan a zo wajen Annabi Nuh. Annabi Nuh yana cikin ulul azmi minar rusul. Da Annabi Nuhu, da Annabi Nuhu da Shehu Tijjani wa yafi wani falala? Annabi Nuh. Amma Annabi Nuhu zai ce a'a, yau Allah ya yi fushi da bai taba yi ba, ku je gaba. Summa Ibrahim, sannan a zo wajen Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce a'a, Allah ya fushin da bai taba yi ba, ku je gaba. Summa Musa, sannan Annabi Musa shi ma ya ce Allah ya fushin da bai taba yi ba. Summa Isa, sannan Isa. Summa tantahi hatta tantahiya ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo wajen cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa kansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓa, je faɗi gaban Allah. Allah ya ce masa tashi, sal tu'uda, roƙa a baka, nemi ceton a baka iko. Allah madaukakin sarki zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi sai ya nema, kuma sai ya ji yayi magiya, ya kambama Allah, ya masa kirari. To amma Shehu Tijjani cewa yi me, shi zai zo da riga ne kwashe ku. Wanda yake gwada shi Shehu Tijjani yana gwada yafi suwa, ya fi suwa, wai ya ƙetare annabawan gaba ɗaya. Kuma dama da awarsa ce, da awarsa ce wannan, da awarsa ce. Yawa yana cikin ƙarya da yi a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, yake cewa, ya ce wai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaza tallama naman a farke ba a fili ba. Wai manzon Allah ya ce masa anta minal aminina, wai kai kana cikin amintattu, wa man ittaba'aka minal aminina, duk wanda ya bi ka yana cikin yantattu. Saboda haka wa man khadamaka, duk wanda ya hidima wa Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ka masa kayan sallah, In ya mutu kai wa jikokinsa, ka kai mudin shinkafa gidansa, ka kai buhun shinkafa gidansa, ka kai rabin masara gidansa, ka kai rabin buhun gero gidansa, ka sai indomi wa jikokinsa. To da ka shiga aljanna, ta da kulul jannata bila hisabin wala iqabin. Da ka shiga aljanna ba hisabi ba iqabi malam. In ji wa? Shehu Tijjani. In ji Shehu Tijjani. In ji Shehu Tijjani. A zagi yan kwaram, a zagi yan maula, ga cikakken dan maula nan. Ya ce in ka masa hidima ne sai ka kai buhun shinkafa gidansa tukunna da ka kasance cikin yan aljanna. Kaga shi yasa da ka ga jikokinsa ko sana'a ba sa yi a Maroko, da damansu ba sa sana'a da yawansu. Me dalili? Saboda wai Shehu Tijjani ya ce wai in ka riƙe jikokinsa da ka je aljanna. Saboda haka kuma wato ainihin muridai da yake wawaye ne sai suka koma suka je suka mene, suka je suka tare. To yanzu ai ko da yawa daga cikin yan ɗariku na garin nan, wayan na matasa matasan yan ɗarikun, ba wani yaron da zaka ce ga sana'a sanan a cikin su. Yawa suna ci ne ƙarƙashin me? Ƙarƙashin irin wayannan tsafe-tsafe da suke yi, tsubbace-tsubbace da suke yi, da kuma kallafa wa bayin Allah da suka yi nauyi a kansu. Yawa za a nemi wani mai kuɗi ne ɗan Tijjaniya sai a ce to abin nan cefanen gidan malam wani da komi nashi na hannunka, a jikin yana da ta ya shagonka ne. Haka suke yi. Yawa abin da yake faruwa kenan malam. Yawa Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shehu Tijjani kaga ya tabbata ƙarya yake yi, ƙarya ce. Allah bai isa ya ce to gaban Allah ba sai Allah ya bashi izini, kuma ba wanda zai tashi ma da riga a jikinsa. Ni na cewa yan Tijjaniya ku ba mu amsa, an ce riga ɗaya za ta ɗauki mutum 70,000. Ni dai a iya sani na yanzu babban riganka a nemi yara masu rarrafe guda huɗu a sa maka, wallahi baka yi saka tashi ba a cikin babban riga. To ya ce ku zai eba, ya ce ku zai kwasa ku 70,000 ma zai dinga kwasan ku sai ya yi sawu 70,000. To ko yara biyar aka saka cikin babban rigan kamar ba za ka iya miƙewa ba. Ta yaya ka tashi da su to? Ta wace hanya? Har yanzu ban yi tsammanin akwai jirgin da take ɗaukar mutum 70,000 ba a duniya. Akwai malam jirgin sama? To ya ce tashi zai yi, sai dai jirgin ruwa. Akwai jirgin ruwa da take ɗaukar mutum 100,000 nake tsammanin ko? Yawa za a iya samun jirgin da ta kwashi mutane, amma babu jirgin sama har yanzu technology ba ta yi jirgin sama da ta ibi mutum 70,000 ba. Tsanani mutum nawa ne? Tsanani mutum 1,000 ne. Tsanani 1,000 ne, 1,500 mafi girma. Yawa wata ma 400 ne, wata 200. Yawa wasu 500 ko? Yawa amma mutum 70,000, 70,000 ba malam, ba fa 70 ba. To ba musamman irin riga zai samu ba. Allah ka raba mu da 419. Saboda haka shi yasa kawai mutane su tsaya su yi addini. Addinin musulunci na Allah ne, ba Allah ya saukar da addinin sa dan abota masa ne, ba ya saukar da addini dan wani ya dinga gaya muku falalansa ba ne. Yawa saboda haka ku ajiye Shehu Tijjani, ku ajiye Shehu Inyasi, ku kama Allah madaukakin sarki da manzansa ku huta. Yawa ku kama magabata na ƙwarai irin su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad bin Hanbal, a jikinsu sun ga samfurin yanayin yadda manzo Allah ya addinin sa, kuma manzo Allah ya yi addu'a kan za su zo bayan sa, amma bai addu'a kan zuwan wa'annan tarkacen ba, duk bai yi magana kan su ba. Shine nake cewa wallahi inda Shehu Tijjani bin sa addini ne, wallahi manzo Allah ya gaya mana. Ta yaya za yi manzo Allah ya faɗi Uwaisul Qarni? Ya faɗi Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarni waliyi ne. Manzo Allah sai da ya faɗa ya ce akwai wani mutumi zai zo Uwaisul Qarni, ya ce har yake faɗa wa Umar, ya ce in kun haɗu da shi ka ce maka addu'a, bawan Allah ne na ƙwarai. To amma manzo Allah bai taɓa faɗan Shehu Tijjani ba. Kana jin mantawa yi? Wallahi babu shi ne. Kawai babu shi ne addini. Shi yasa ba ambace shi ba. Bai taɓa faɗan Shehu Inyasi ba, babu shi ne addini. Yawa. Kuma me yasa muke matsa musu? Saboda su din amai da su rukuni ne na addini. In mun yi magana sai ai kuma Sheikh Mahmud Gumi babu shi, ba a ce a bi shi ba. Eh, Sheikh Mahmud Gumi waye ya ce da ba mun ce a bi Sheikh Mahmud Gumi? Babu wanda ya ce. Yanzu ba mu da wani addini da ake ce addinin wai sunanta addinin Mahmud Gumi, babu ita. Yawa. Kai a cikin yan izala ma wanda yanzu haka bai san shi ba. Yawa. Shine.
Kuma sai a yi wa'azin izala 40 ba a mace sunansa ba. Ko ba haka ba malam? Kufa ba inda za ku tsaya ba ku ce ma ba ku ce Shehu Tijjani ba, babu inda za ku tsaya ba ku ce Shehu Inyasi ba, saboda addinin ku idan babu su babu addinin. Mu kuwa addini ko ba Sheikh Mahmud Gumi za a yi, ko ba Sheikh Jafar za a yi addini, ko ba Sheikh Albani Zaria za a yi addini, wayannan malaman dukkanin su babu su za a yi addini, kuma ba ko babu su kuma addinin zai tsaya. Shine to shine bambancin mu da ku, ba wani abu ba. Abin da ya kamata ku gane kenan. Yawa, abin da ya kamata ku gane kenan. Yasa nakan ji tausayin dan dariƙa in ya fito yana cewa ƴan izala kuma malaman ku sun yi kuskure akan kaza, kuma Ahlus sunna malaman ku yi kaza, sai masa dariya kawai. Allah madaukakin sarki ya baka lafiya. To ai mu dama mu ko in malami idan yayi kuskure mu dama dole sai an gaya masa kuskuren sa ba. Yana raye za mu iya gaya masa kuskuren sa. Ga Sheikh Sa'idu mai kwana Gusau yana raye, Allah ya bashi lafiya, Allah ya kara masa lafiya. Lokacin da Sheikh Mahmud Gumi yake raye, akwai maganganu da Sheikh Mahmud Gumi yayi akan dawon Annabi Isa. Sheikh Sa'idu mai kwana Gusau ɗalibin sa ne, amma ya masa raddi, ya buga littafi ma akan haka. Littafi guda ya masa akan haka. A dariƙa babu wannan. In kai haka a dariƙa ka fita. Yawa, in banda yaran ku yanzu da Allah ya jarabce ku da su suke muku rashin kunya. Yawa, rubabben professor ne na Abuja zai yi magana, amma yara daga nan Bauchi daga Kano su tashi su mene su masa ɗaiɗai, su zage shi su ci mutuncinsa. Yawa, amma a ɗariƙa idan kai irin wannan ai ka fita ne. Saboda me yasa? Saboda a ɗariƙa kun muridan ne kal jussati amama al-ghasil, ka zama muridi ne kaman gawa a gaban mai wanka, haka tsarin yake. Baka yi saka motsa ba sai abin da aka gaya maka. Kuma idan yanzu malaminka shehunka idan na tafiya baya halatta ka shige gaba sai idan mene, sai idan ya zo. Idan aka zo masala aka kawo masa hari, to kai ka ba da jikinka a tashe ka, shi ya samu ya gudu. Saboda kai baka da iyalai, kai kuma ba mutum ba ne kai. Allah ya samu dace. Wannan kenan. Saboda haka shine abubuwan da muke faɗa a kula akan su kawai. Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce wa nu'minu bi shafa'a fi man dakhala an-nar. Mun yi imani Ahlus sunna dukkanin wanda ya shiga wuta da yiwuwar Allah zai iya sa a cece shi. Minal mu'minin, daga cikin mu'minai, amma wanda ya imani da Allah. Ay yakhruju min haɗa, su iya fita a ciki. Wa hiya lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan na manzon Allah ne, wa ghairihi da wani sa minal anbiya'i, daga cikin annabawa. Wal mu'minina da mu'minai, wal mala'ika da mala'iku, mala'iku ma za su yi ceto. Za su yi ceto, Allah zai ba su dama su yi ceto. Ba dukkanin su babu wanda ya isa yi ceto sai wato ainihin Allah ya ba da umarni. To ni abin da yake daure mun kai wani lokaci da wayannan mutanen shine, zaka ji mutum na ta matsa wai shi in yasi dai cece shi, wai shi Tijjani dai cece shi. A'a, wai kai baka tunanin cewa ka yi aikin da ma ceton da aka tsallake ta? Sai ka makale kawai wani mai bajajjen hanci baki dan Senegal, wai shi ne kake jiran mene, wai ya zo ya mene, wai ya cece ka. Shi ba wannan in yasin shi kansa wa ya gaya maka tukuna zai sha? An je gaban Allah kaga ya sha ne? Wa ya gaya maka?
Da faɗa ma shi wa ƙasar nan.
Mutumin da ya batar da mutane bila adadin, yanzu suna cewa wai abin nan, wai fuskan, wai ganin fuskan Shehu Tijjani, Shehu Inyasi, wai ya fi daren Lailatul Qadari. Kaji ba? Shine rigimar da muka yi da su wancan shekaran a cikin Ramadana. Wai fuskan Shehu, wai Shehu Inyasi, kaji fa? Bakin fuska irin wannan mutumin, wai ya fi daren Lailatul Qadari. Ya ce to wallahi kashi ya fi kyan gani akan fuskan san ka samu sabon kashi, a ya fi kyan gani akan fuskan wannan mutumin. Shine. To haka ne sai su ɗebo abubuwa suna ta dunkulawa. Yawa, wani mutum malam mai kashi mai fitsari irinka, cikai ta wahala akan sabon za da wofi kawai. Kana ta masa hidima, ka ƙyale hidima wa Allah, ka ƙyale hidima wa manzon Allah. Yau ka dubi yawon zagagari da ake yi, duk kusan yawon zagagari nan kusan in yasu suke yi yanzu. Tijjanin ma an bi suna shi. Wai an ce wai Maulidin Manzon Allah ne. Idan Maulidin Manzon Allah ne, sai motocin zagagari 10 sun wuce suna kiɗan Inyasi kafin ka gane manzon Allah guda ɗaya. Sai na Inyasi sai ka ga riguna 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 na Inyasi wanda matasa suke da 'yan mata, riguna riguna na hoton Inyasi, sai kaga 20 kafin ka ga wanda aka rubuta Muhammadu Rasulullah a jiki. Wa manzo Allah kuke? Wala ƙarya kuke yi. Kun san wanda kuke yi. Yanzu kan ba maulidin manzo Allah kuke ba, kuna maulidin waye? Inyasi. Kuma kuna yawon iskancin ku kawai. Shi yasa muka faɗa, wallahi summa tallahi, malaman ɗariƙa musamman a garin nan, ku yi takalin ɗin 'yan yawon maulidi. Dan wallahi ni da Allah madaukakin sarki ya sa ina da iko, inda ni gwamna ne a garin nan, wa na rantse da Allah ba wanda isa wannan yawon zaga garin iskancin. Wallahi baka isa ba. Wallahi in ba haka ba, wallahi ta duk da kuka fito motocin ruwan zafi da ta kore ku. Shine. Ka san me ya faru a yawon wannan maulidin? Wasu yara suka fito ta wajen Inkil, kansu a buɗe, sun sa attachment, shiga irin na karuwanci, ƙirjinsu a buɗe, suna tafiya suna girgijewa, wai su ne matan manzon Allah. Wai matan manzon Allah. Sun yi set ɗinsu, suna kallon su, sun yi set ɗinsu su tara suna jere, wai matan manzon Allah ne su. To muka tura musu da sako, wallahi na rantsi da Allah ku yi takalin ɗin wannan matsala zuwa shekara na gaba. Duk shegiyan yarinya karo da ta sake fitowa tana yawo tana girgiza kirjinta, tana yawo tana girgiza kirjinta, tana cewa wai ita matar manzon Allah ne, to mu da ita shine, mu da ita kuma sai inda mai ya kare, duk abin da zai faru sai dai faru. Dan wannan iskancin ba za a ci gaba da yin sa ba. Manzon Allah ba mu malakantawa ba ne ba. Kina karuwa fasika kanki a buɗe, kawai ki zo ki ce ke matar manzon Allah ne. Matar manzon Allah, kina karuwa kanki a buɗe, kina yawo, ki ce ke matar manzon Allah ne. Shi fa zagin manzon Allah ya kamata ku sani, zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba fa sai ka zage shi ka kira sunansa ba. A akwai abubuwan da zaka yi wanda cin mutunci ne wa manzon Allah. Wallahi cin zarafin manzon Allah ne wannan. Yawa karuwan mata yan jagaliya masu shaye-shaye, yarinya kanta a buɗe kuna kallon su. Yawa in an yi magana a ce mu, in an yi magana a ce mu ƴan uba ne. To wala wannan iskancin ba za mu yarda da shi ba. Ku tsare su kawai. Duk wata karuwan yarinya ta san inda za ta je ta kamanta kanta. Yawa amma matan manzon Allah ba mu walakantawa ba ne ba. Allah madaukakin sarki cewa yi wa azwajuhu ummahatuhum. Yawa ki fito ki masala uwarki, amma matar manzon Allah kan tafi karfinki. Yawa to wannan shine matsalar da muke fama da shi. Shi ƙofar sharri idan ya budu, Allah kadai yake sanin inda zai tsaya. Allah kadai yake sanin inda zai tsaya. Saboda haka ƙungiya na masu maulidi, ƙungiya masu tsara maulidi, ku tsare su. Yawa ku tsare su, ku tsare su kawai shine. Matan manzon Allah ba sau'in su ba ne ba. Matan manzon Allah ba mun walakantawa ba ne ba. Ba wata karuwa da za ta fito. Yawa ta je ta gama kashe fuskanta da bleaching, kanta ga attachment, ga abin nan, ga faccan karuwai a hannunta, kirjinta a buɗe, tana yawa tana cewa ita matan manzon Allah ne. Yawa wai tawagan matan manzon Allah. Yawa to wannan cin mutuncin da cin zarafin ba za mu amince da shi ba. Ku tsare su kawai. Iskancin gaba gaba yake yi. Yawa iskancin na gaba gaba. Yasa na ce wallahi tallahi ni inda ina da iko, inda ina da iko wallahi a ce ni gwamna ne, duk jihar da nake gwamna a cikin ta wallahi baka saka wannan yawon zagagarin ba. In kake kuma to bismillah ga ka ga hanya kayi ranar zagagare za mu ba da na nasu mai ka fito ka gani, ka fito. Yawa in za ka yi maulidin ka a cikin gida ka je ka yi, amma wannan iskancin ba za ka fito ka yi shi ba. Ba wata shegiyan yarinya karamar karuwa a ƙofar gidansu da za ta zo ta tana zagin matan manzon Allah, tana yawa tsakanin waje, wallahi mu bata. Yawa duk tarkasa su za a yi. Yawa saboda ba yawon maulidi yanzu suke ba, yawon iskanci ake yi. Iskanci ne tsantsagwar ya yanzu. Yarinya kanta a buɗe, yawa rabin mamanta a buɗe, tana yawo tana mene, tana girgizawa, tana cewa ita matan manzon Allah ne ita, saboda rainin wayo. Saboda haka kowa ya riga ya san ba irin wannan maulidin iskancin aka yi a baya ba. Akan za ku shiga ɗakunan ku ku yi maulidi, ku je ku yi a ɗakunan ku. Yawa to wannan shine. Saboda haka ba su san kiman manzon Allah ba, su san darajansa ba. Yawa Allah ya samu wange lafiya. Imaninmu shine bi anna Allah ta'ala yakhruju minan nari aqwaman, Allah yana cirewa a cikin wuta wasu tawaga, minal mu'minin, daga cikin mu'minai, bi gairi shafa'a, ba tare da ceto ba. Allah kawai in ya so cikin ikonsa zai cire su a cikin wuta. Bal bi fadlihi, da falalansa ne, wa rahmatihi, da rahmarsa. Mun yi imani da wannan. Wa nu'minu, mun yi imani bi haudi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, akan tafkin manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi. Ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban, ruwa da za a sha na alkausara ya fi tsananin haske fiye da nono. Wa ahala min al'asal, ya fi zaƙinsa, ya fi zaƙin me, ya fi zaƙin wato ainihin zuma. Wa atyabu min ra'ihatil miski, sannan ƙamshinsa ya fi ƙamshin almiski. Tuluhu shaharun, tsawonsa tsawon tafiya ne na wata guda. Wa arduhu shaharun, faɗinsa ma faɗin tafiya ne na tsawon wata guda. Wa aniyatu ka nujumi sama, adadin kofunansa adadin taurarin da suke sama ne. Hasanan, wanda suke masu kyau. Wa kasara, da kuma yawansu. Yariduhul mu'minuna min ummatihi, daga cikin mu'minai za su shige ta cikin wannan tafki na alkausara. Man shariba minhu lam yazma ba'dahu ba'da dhalik, duk wanda ya sha daga cikin ruwan alkausara ba zai sake jin ishi ba rayuwarsa har kuma rayuwa ta kare ba, har ya shiga aljanna da yadda zai rayuwa na dindindin. Wannan mun yi imani da shi kuma yana cikin imaninmu. Wa nu'minu bis sirat, mun yi imani da sirati al-mansubu ala jahannam, wanda Allah madaukakin sarki ya gindaya shi hanya ne na tsallakewa da ketarewa zuwa wata wutan jahannama. Yamurru nasu alaihi ala qadri a'malihim, mutane za su wuce kan sirati gwargwadon aikin su. To a nan wajen ne nake so in yi bayani. Akwai wani fasto ba na ce masa wai Zanzam ne ko Zamzam ne sunansa, ya fito yake cewa ai muminai ma musulmai su da kansu sun ce za su shiga wuta. Me dalili? Wai saboda Allah madaukakin sarki ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya ce kowa daga cikin ku sai ya bi gada da kan wuta. Kana ala rabbika, wannan a wajen Ubangijinka hatman stam ne tabbatacce, maqdiyan wanda aka yanke shi. Kai fasto, kai fasto, kai fasto, baka san Qur'ani ba. Da Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, ƙarasa karatun. Sai Allah ya ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jisiya. Allah ya ce summa nunajjil ladina taqaw, Allah ya ce za mu tseratar da waɗanda suka tsoraci ubangijinsu. Su waye kenan? Musulmai. Yawa, musulmai. Yawa. Wa nadharu zalimina, Allah ya ce za mu bar azzalimai wanda suka mutu akan irin addinin ka ba su tuba ba, kai fasto, fiha jisiya, za su gurfana a gaban wutan, suna gurfani. To saboda haka faɗin Allah madaukakin sarki, kowa a cikin ku sai ya bi ta kan wuta, ita ce mene? Sirati. Sirati ne kowanne musulmi sai ya bi kanta. Sannan musulmai kuma za su bi ne da musulmi da wanda ba musulmi ba, kai ma sai ka bi. Yawa, kai ma sai ka bi idan ka musulunta. In baka musulunta ba to wuta ce makomarka, wuta da ka wuce. Siratin nan gada ne wanda kaifinta ya fi kaifin me? Kaifin reza. Sirantakanta ya fi kaman gashi yake. Kazalika a gefenta akwai wasu mene? Akwai wasu kugiya guda biyu suna juyawa, amana a nan, zumunci a nan, haka suke kewayawa. Kowa zai bi kanta ne mene? Gwargwadon imaninsa. To saboda haka fasto, ka je ka yi karatu, ka tambayi malaman musulunci su ma bayani. Kaga kana faɗan abu na jahilci wanda baka san kansa ba, sai a ma dariya. Shi baya ne kuma a wajenka a ce kana malamin fasto, kana malami fasto a coci, amma kana ƙarya akan abin da baka san shi ba. Yawa. To shine malam a nan wajen yake faɗa, yake cewa fayamurru awwaluhum kalbarki, mutum na farko zai wuce kan wannan yadda ka san walƙiya. Wani zai wuce gwargwadon imaninsa ne, Gwargwadon imani ka, gwargwadon yadda zaka wuce. Wani sai ya wuce ma zai ce, ah, ni fa a duniya na ji ana ce akwai mene, akwai siradi, wai ina take ne? Bai sai ya tsallake ba gwargwadon imaninsa. Allah ka samu a cikin su. Summa kamar rihi, sa'an nan akwai wanda zai wuce kamar yadda iska take wucewa, fiu, shikenan ya tafi. Kaga shi ma wannan yana da imani. Summa kamar tsairi, akwai wanda zai wuce kamar yadda shigewan tsuntsu yake, fur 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 ya wuce. Wa ashaddur rijali, akwai wanda kuma zai wuce, shi yana wucewa ne tana keta shi, tana farka shi, yana mene, yana jawowa, yana jawowa har ya samu ya tsallake. Allah ka raba mu da wannan. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qa'imun, manzo Allah yana tsaye akan siradin nan a gefe. Ya kule yana cewa, ya rabbi, ya Ubangiji, sallim sallim, ya Allah a sassauta mana, ya Allah aminci, ya Allah aminci. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Kowa na ta kansa, amma shi na ta kanmu. Allah ya kara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta ta'jiza a amalil ibad fa ya'ti man yazhaf, har ayyukan bayi kowa zai zo ne ya tsallake gurgurdan aikinsa. Fa ya'ti man yazhaf wa fi hafatai as-sirati kalalib, za a samu wanda zai zo shi zai wuce ne da kyar, wani kuma zai afka a ciki. Wa fi hafatai as-sirat, a ɓangaren sirati guda biyu, kalalib, akwai kugiyoyi mu'allaqatan ma'amura wanda suke rataye suna jujjuyawa. Ta khuzum man amarat bihi, tana riƙa wanda aka mata umarni ta riƙe shi. Fa makhdushin najin wa mukardisin fin nar, akwai wanda zai sha da kyar ta kekketa shi, akwai wanda kuma za ta nitsa shi a wuta, za ta cafka shi ta jefa shi kenan. Wannan mun yi imani da wannan kuma zai faru. Dole ne a matsayin kana Ahlus sunna ka yadda da wannan. In baka yadda da wannan ba, kai ba Ahlus sunna ba ne. An ji wannan? Wannan kenan. Wa nu'minu bi kulli ma jaa fil kitabi was sunnah min akhbari zalika al-yawmi wa ahwalihi. Duk wani abin da ya zo a cikin Qur'ani da hadisi na labarin ranar tashin alkiyama, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, mun yi imani da shi. Aqida mu Ahlus sunna. A'anana Allahu alaiha, Allah madaukakin sarki ya taimake mu akan wannan. Amma dai mun yi imani da shi. Kai malam, ba za ka zama cikakken mai imani ba fa. Dole sai ya zama na duk abin da yake cikin Qur'ani ka yarda da shi, abin da ke cikin hadisi ka aminta da shi. Wannan shine abin da zai tabbatar da imaninka. Amma ka san haka zai sa ka wajen imanin. Yawa. Imaninmu na gaba, mu Ahlus sunna mun yarda cewa wa nu'minu bi shafa'atin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Mun yarda manzon Allah zai yi ceto. Wallahi mun fi son ceton manzon Allah. Wallahi mun fi son ceton manzon Allah. Yau inda za a ce ga manzon Allah na ceto, ga Abubakar na ceto, ga Usman na ceto, ga Imamu Malik na ceto, ga Ibn Taymiyyah na ceto, masalan a ce, wallahi ni duk bana son ceton su, ceton wa nake so? Na manzon Allah wallahi nake so. To yau dan dariƙa bai gane wannan ba. Shi ba fa ta manzon Allah dan dariƙa yake yi ba, ta wa yake yi? Shehunsa, Shehu Tijjani, Shehu Inyasi. Wallahi da Shehu Inyasi na tsaye, a ce Allah ya yafe masa ma aikin da yayi, ya tuba, a ce Allah ya yafe masa ma kiyama ta tsaya, a ce Allah ya ba shi dama yi ceton. Shehu Tijjani gashi a tsaye, Shehu Inyasi gashi a tsaye na ceto, Imamu Malik gashi a tsaye na ceto, Ibn Taymiyyah gashi a tsaye na ceto, Ibn Al-Qayyim gashi a tsaye na ceto, kai Muhammad bin Abdul Wahhab gashi na ceto. Kai in takaita maka, Sama'ila Idris a ce na ceto, kai Sheikh Jafar. Allah madaukakin sarki ya jarabce ni ina son Sheikh Jafar matuƙa sosai tun a baya har yanzu. Kai a ce ga malamin mu Dr. Idris na ceto, duka a ce ga su Allah ya ba su dama suna ceto, wallahi duka ni bana buƙatar nasu, na manzo Allah nake so. Wallahi na manzo Allah ne zan zaba. Dukkan su su riƙe kayan su. Nawa muke so? Na manzon Allah. Ni dai na manzon Allah nake so. Kai ka je ka riƙe shehunka. Ka riƙe shehunka. To ƴan ɗariƙa ba su da wannan. Su kullum maganar su akan waye? Shehunsu. Su dai Shehu, su dai Shehu. To a ci Shehu lafiya. A ci Shehu lafiya. Su dai Shehu. Komi Shehu. Shehu Shehu ne. Yawa. Waye ce maka shi shehun zai sha? Waye gaya ma? Yaushe ya sha ballantana kai ka sha? Me na sama ya ci ballantana ya ba wa na ƙasa? Faduwar uwar tasa.
To wallahi mu dai Ahlus sunna, in ari bakin kunci mana albasa gaba ɗaya, mu dai Ahlus sunna wallahi da ceton Ibn Taymiyya in ma zai ceto la ba mu buƙata. Nawa muke so? Na manzon Allah. Kai da za a je ga Ibn Taymiyya ga Abubakar radiyallahu anhu za su yi ceto, wallahi ba na buƙatar na Ibn Taymiyya ne. Nawa zan ce? Abubakar. Abubakar. Yawa. To idan aka ce ga ceton Ibn Taymiyya, ga ceton Abubakar, ga ceton manzon Allah, ga ceton Imamu Malik, ga ceton Imamu Abu Hanifa, ga ceton Ahmad bin Hanbal, ga ceton Muhammad bin Abdul Wahhab, wallahi duk ka tarkasa su duk ba da buƙatar nasu. Nawa nake so? Wallahi na manzon Allah ne nake so. Na manzon Allah ya isa. To wannan karatun ne muke so ƴan dariƙa su gane shi. In ana maganan manzon Allah ba fa a kawo wani, ba fa a kawo wani. Kazalika idan ana maganan Allah to kuma ba a maganan wani annabi. Allah madaukakin sarki ya fi ƙarfin kowa, yana sama da kowa. Yawa, shine alhayyul qayyum, shine wanda wahidul qahhar, shine fa'alul lima yurid, shine la yusalu amma yaf'alu wa hum yusaluna. Shi ba a tambayansa me yasa kai kaza, ba a tambayansa. Ƙarfin izzan mulkin sa tafi ƙarfin kowa. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yawa. To kuma da a ce duka annabawan nan ga sunan da su yi ceto, sai aka ce ga rahaman Allah nan, to ni kuma na Allah nake so. Falalan Allah nan, to na falalan Allah nake so. Ban san kai wanne kake so ba, ni dai ga wanda nake so nan. Yawa. Saboda Allah madaukakin sarki na gaba da kowa. Yawa. To wannan abun muke buƙata ƴan ɗariƙa ku fahimci wannan karatu, ku fahimta. Wallahi mu muna so ne ku taho mu zai aljanna tare, ku ƙyale wa'annan shehunan. Yawa. Yawa. Ku ƙyale wa'annan shehunan, ku rabu da su. Yawa. Ku rabu da su, ku kama Allah da manzonsa, sai ku tuba, sai ku tsira ranar tashin alkiyama. Yawa. Saboda haka mu muna buƙatar ceton manzo Allah ne, ba na wani Shehu muke so ba. Ba ma buƙatar wani Shehu. Yawa. Saboda haka wa nu'minu bi shafa'atin nabiy sallallahu alaihi wasallam li ahli aljanna. Mun yi imani da cewa ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga 'yan aljanna zai yi, an yadkhuluha, in ya musu ceton sai su shiga aljanna. Wa hiya lin nabiy sallallahu alaihi wasallam khassatan, wannan keɓancece ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya jarabce mu ya sa muna cikin waɗanda za a ceta, to na ceton wa muke so? Manzon Allah. Idan Allah madaukakin sarki ya sa cikin hikimarsa ya karɓi ayyukanmu mun tsallake, to sai dai a ba mu dama mu ceci wasu mu ma. Allah ka samu cikin al'umman da za ka tsallakar da su cikin sauƙi kuma har mu samu ceton wasu. Allah ka samu a ciki. Addu'an da muke yi kenan. Amma ba wai ni ina addu'an Allah ya sa ina cikin wanda da ceta ba ne. A ina son Allah ya taimake ni ni. Ban sani ba kai ma ko kana addu'a. Ni ina so ne Allah ya taimake ni ni in ceci wani ne. Ba wai ni ina jiran wani Shehu ya zo ya taimake ya cece ni ba. A kai da rabu da shi. Yawa, ya ji da kansa kawai. Yawa. Saboda tsayuwar kiyama ta wuce duk yadda kake tsammani. Rana ne fa wataran nasa sukara wa ma hum bisukari walakinna azaballahi shadid. Yawman yaj'alu wildana shiba. Ranan da za a haifi yaro, a haife shi zuwa dan wani lokaci da aka furfura ya bayyana masa saboda bala'i. Yawa. To tsayuwan filin tashin alkiyama ta wuce duk yadda mutum yake tsammani. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Allah ka sa mu cikin al'umman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceta. Kuma wallahi mu idan ana maganar ceton manzon Allah ba ma kawo ma maganar wani Ibn Taymiyya. Kai mu a aqidar mu ma Ibn Taymiyya mu ba mu ce zai yi ceto ba. Muhammad bin Abdul Wahhab ba mu ce zai yi ceto ba. In kuma akwai ka kawo. Ka kawo in akwai. Ka kawo. Ba wani Ahlus sunna da dai wannan ƙaryan, in kuma yayi ƙaryan, in kuma yayi ƙarya kuma ya saba aqidan Ahlus sunna. Wallahi kai mu a aqidar mu ba mu ce Imam Malik ma zai yi ceto ba, ba mu ce zai yi ceto a gaban Allah ba, saboda ba faɗa ba, ba inda manzo Allah ya faɗa. Yawa. A aqida ba mu ce Imam Ahmad bin Hanbal zai yi ceto ba, a aqida ba mu ce Imam Shafi zai yi ceto ba, wala tana har mu yi ƙarya zai tashi da riga. Yawa. Mu a aqida mu ba ma ƙarya dan mu tabbatar da wani abu, ba ma ƙarya mu, ba ma yi. Gaskiya ce kadai ziryan kuma ba zigza. Shine gaskiya ce ziryan babu kwane-kwane. In ta ma daɗi ka ɗauka, A haka ta zo. In ta bata maka rai ka haƙura, a haka karatun yake. Shine saboda haka dukkanin bayin Allah nan da kake kallo, dukkaninsu idan akwai nassi sarihi da manzon Allah ya ce Abubakar zai ceto, to za mu tabbatar. Idan akwai nassi sarihi mutlak wanda ya bayyana manzon Allah ya ce Usman da Aliyu za su yi ceto, to mun yadda. Idan babu kuma, to ko su ba za mu ce wani zai yi ceto ba saboda babu nassin. Ka ji wannan? To ka dawo haka su Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas, Muawiya, Abdullahi Ibn Umar, Hassan, Hussein, dukkaninsu idan akwai nassin da ya ce da su yi ceto za mu yadda. Idan babu, wallahi tallahi ba za mu faɗa ba, ba za mu ƙaryata ba akan za su yi ba, kuma za mu ce za su yi ba saboda babu nassi. Saboda abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki shi ke da ikon ya faɗa, sai ya faɗa an samu nassi tukuna ke tabbatarwa. To ka sauko sai Imamu Abu Hanifa, ba za mu ce Imamu Abu Hanifa zai yi ceto ba dan babu da nassin da manzo Allah ya ce Abu Hanifa zai zo ya yi ceto a gaban Allah, babu shi, ba za mu ce zai yi ba. Imamu Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, ba za mu ce Imamu Malik zai yi ceto ba. Me dalili? Saboda mene? Babu nassi da ya tabbata cewa manzon Allah ya ce Imamu Malik zai yi ceto a gaban Allah, babu shi. Haka Imamu Shafi'i babu, haka Ahmad bin Hanbal babu. To ka sauko haka magabatan nan, su Imamu Bagawi, su Imamu Barbahari da sauransu, duk magabata Ahlus sunnan nan, su Ibn Hazm, su Imamu Nawawi da sauransu, dukkaninsu babu wanda za mu ce maka zai ceto saboda babu nassi, babu. To har ka zo kan Ibn Taymiyyah, Ibn Qudama al-Maqdisi, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi, Ibn Kasir, dukkaninsu babu wanda da ya ceto. Me dalili? Saboda babu nasi akan haka, babu. To mu da muke da wannan aqidan, malamanmu ma ba mu yadda da mu yi za su yi ceto ba saboda babu nassi. Sahabbai wanda nassi bai tabbatar da za su yi ceto ba, ba mu tabbatar ba. Kai a tunaninka shine kake so za mu tabbatar da na shehunka? Kaga akwai wata basira cikin wannan. Mu da ba mu yadda malaman mu shehunan mu za su yi ceto ba saboda babu nassi, kai kana ganin za mu tabbatar da ceton wani tarkace wai shi Inyasi, wai wani tarkace wai shi Tijjani a matsayin da ya ceto? Ha, abadan ba za mu yadda da wannan ba. Me dalili? Saboda babu nassi. Babu, ba ma yadda da abu sai abin da manzo Allah ya faɗa, sai manzo Allah ya faɗa tukunna. To wannan shine abin da da yawa daga cikin ƴan ɗariƙa suke da duhun kai a kansa, ba su gane ba, ba su gane ba. Yawa, Muhammad bin Abdul Wahhab ba zai yi ceto ba saboda babu nasi. Yawa, idan kiyaman ta tsaya, idan Allah madaukakin sarki ya sa shi ciki, shikenan sai mu tabbatar. Amma yanzu a nan duniya ba mu da lasisin da za mu ce a Muhammad bin Abdul Wahhab zai yi ceto a gaban Allah. Wa ya faɗa? Ina ayan? Ina hadisin? Babu. To kuma haka muke so ku yadda cewa babu wani shehu, Shehu Imbadi bai isa ya cece ka ba, Shehu Abdulkadiri ba zai iya ceton ka ba, Shehu Tijjani ba zai iya ceton ka ba, yawa, Muhammadu Bakari ba zai iya tsinar ma komi gaban Allah ba, Aliyu Harazimi ba zai iya ma komi ba, Shehu Inyasi ba zai iya komi ba, Shehu Dan Amarya ba zai iya ma komi ba, Shehu Dan Anti ba zai tsina ma komi ba, Dan Yaduko ba zai iya ma komi ba. Ba abin da za su iya maka. Wallahi za ka je gaban Allah ne da aikinka. Wa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ku yi aikin ku, Allah da manzansa. Allah ne zai muku sakamako akan wannan. Saboda haka mu fayyace al'amura kanmu ya zamo abu da yake, ka fahimci abin yadda yake, ka kuma gane. Yawa, da aka ceto gaskiya ne, amma wa zai yi ceton? Ba wanda ya isa yi sai da yardan Allah. Ba wanda ya isa yi sai da yardan Allah. Idan annabawa ba su da lasisin da za su fito su zo su yi, sai Allah ya ba da umarni, kana ganin akwai wani Shehu da ya isa? Wallahi babu shi. Annabi Nuhu dai da Allah madaukakin sarki ya sa shi cikin ulul azmi minar rusul, wa laqad arsalna nuhan ila qaumi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akadahum tufan wa hum zalimuna. Dubi annabawa da yawa, Allah ya ce innahu kana siddiqan nabiyya, innahu kana abdan shakura da sauransu, dukkanin wa'annan. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikina shakiran li an'umi ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Amma dai da haka shi ma bai sai yi ba, sai Allah ya ba da umarni. Ba zai iya yi ba gaban Allah. Allah bai faɗa ba, bai sa shi cikin wanda za su yi ba kai tsaye a lokacin ba, sai manzon Allah shi aka tabbatar masa. Wa ba'asu maqaman mahmudan alladhi wa'atta. To sai ka ce Shehu Tijjani shine zai zo yi, Shehu Inyasi shine zai zo yi, Shehu Dan Amare shine zai zo yi, Shehu Imbabi zai yi, Abdul Qadir zai yi. Haba malam, yawa, ka sa akwai batan basira cikin wannan. Shehu Dardushu zai yi, Shehu a taga suti zai yi. Akwai bata wa kai lokaci wannan. Yawa, akwai bata wa kai lokaci wannan. Wasu shehu ne masu sunan aljanu suna nan. Yawa, shi kanshi bai iya tsinana wa kansa komi ba, ya zo ya tsinana ma wani abu, ba zai iya ma komi ba. Yawa, ba zai iya ma komi ba. Yawa, shi yasa Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Yawan tashin alkiyama za ku kafirce wa irin shirkan da kuke yi. Allah madaukakin sarki ka shiryar da mu, Allah ka daura mu akan tafarki na ƙwarai. Da haka mun yadda akwai ceto, amma man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ba wanda ya isa ya ceto sai da izinin Allah. Ko muna fatan Allah ya sa mu cikin waɗanda za su yi ceton, ba mu za a ceta ba. Kai aiki kawai, in kai aiki na ƙwarai Allah ya karɓi aikin ka, da yiwuwar Allah ya saka cikin wanda za su yi ceto. Haka ka ƙyale, ba mamaki ka zo ka kai da ka ceci Shehu in yasin mahala yana can ya gumi ya kama shi. Karshe ya ce to muridinka da ya tuba, muridin Shehu Inyasi ya tuba, ya bi Allah, ya yarda babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sai ya tausaya wa Shehu. Ka san zufa ne ra'ayin tashin alƙiyama, kowa gwargwadon zufa da gwargwadon imaninsa. Wani zai yi zufa iya cibi, wani iya ido, wani iya baki, wani iya gwiwa. To a lokacin ba babaki kai muridi kai aiki, sai kaga Shehu fa hankalinsa a tashe ki, wujuhun yawma izan alaiha gabara tarhaquha qatara, ga bakin ciki, ga tashin hankali, ga kura. Amma ki sai ka tausaya masa, in Allah ya baka dama sai ka ce to ya Allah barin ceci Shehu. Kaga ya maka ƙarya a nan, a can kuma fa kai ka tseratar da shi da ikon Allah. To muna roƙon Allah madaukakin sarki idan ya yafe wa Shehu, Allah ka samu cikin wanda za mu cece shi. Amma ba shi ya cece mu ba, a sai dai mu cece shi a irin barnan da ya yada, a barnan da ya yada ta, in Allah ya so masa rahama sai ya ce to ina Ahlus sunna masu karantarwa a duniya kuke ce abini, a tsarkake ni, abun tauhidi, a tsayar da tauhidi da aqida, ku je ku ceci Shehu Inyasi. To ba mamaki Shehu Inyasi sai ya shiga cikin mene, cikin ceton mu idan Allah madaukakin sarki ya bamu, kaga ma tseratar da shi, gulugulu idanun ya ragu a wajen shine. To saboda haka addu'a muke, Allah ka sa mu cikin wanda za su iya ceton Shehu Inyasi, ba wai shi ya cece mu ba. Ah, Shehu Inyasi ya cece ka, ka ci baya, ka ci baya, ka ci baya malam. Yawa, saboda haka mu ba mu fidda tsammanin kira da muke zuwa ga tauhidi, kira da muke akan aqida, kira da muke akan abi Allah, a daina bautan wani Allah, a daina bauta wa shehunai, a tsarkake Allah, abi manzon Allah. Ba mu fidda tsammanin cewa Allah idan yayi rahama wa Shehu Inyasi ya rage za a cece shi, ya ce to ina Ahlus sunna da suke karantarwa, ku zo ku ceci Shehu Inyasi. Kar ku fidda zamani akan wannan, abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Yawa, saboda shi Allah madaukakin sarki fa'alul lima yurid ne, na aikata abin da ya so. Ce to ga Shehu Inyasi ya muku ƙarya, ya ce shi Allah ya bashi kun fa yakunu. Yawa, Allah ya bashi kun fa yakunu. To ta yi wahala idan ya tuba, an ce wai ya tuba kafin ya mutu. Idan ya tuba wai in Allah ya so ya karɓi tubansa, to ya kasance gabar da yamma ta haɗu masa a ranar tashin alkiyama, ya rasa yanda zai yi, fuskansa ga ƙura ga tashin hankali. Sai to ina Ahlus sunna, ina Sheikh Jafar, in Allah ya karɓi alkhairinsa, zo ka ce shi Shehu Inyasi tabbi lalle kuwa fa malam. Eh, a ce ga wani malamin Ahlus sunna Allah ya bashi dama, ko yanzu irin matsanancin gaban da suka yi tsakaninsu da Sheikh Shama'ila Idris, a ce kiyama ta tsaya, shehunan dariƙa Allah ya musu rahama, amma Allah yana so za a cece su, sai ce Sheikh Sama'ila Idris je ka ce shi Shehu Ra'asul Jarima na kan kwana da Bauchi, ceci Shehun Bauchi. Tabbi malam, ai da Allah ya dasa aya wa al'umma malam, a ce ga Sheikh Sama'ila Idris Allah ya masa rahama, shi zai ceci Shehun Bauchi. Ko kuma Allah ya ce Sheikh Mahmud Gumi Allah ya karɓi aikinka, amma ga Shehu can na ruwa. Sheikh Mahmud Gumi je ka ceci Shehu mai babban riga ba guga, Shehun Bauchi. Ai in dai na ruwa a filin tashin alkiyama ya isa ne. Ai wai wanda ya fada rijiya malam, idan ka bashi bakin tsita kama rikewa ya kai. Yawa, bakin takwabi ma rikewa zai. Yawa, yanzu matsananciyan gaban da take tsakaninmu da su, Da suka tsane mu yawa, sai a ce kiyama ta tsaya, sai a dubi, sai Allah madaukakin sarki idan ya so musu rahama sai ya ce to ina malaman Ahlus sunna masu kira zuwa ga sunna, ku zo ku cece su. Yawa, yanzu kaman gaba da take tsakanin wane, matsananciyar gaba da take tsakanin Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, da Azazzagi ne. Kiyama ta tsaya bayan Azazzagi Allah ya masa abin da ya so zai masa, sai Allah ya ce mene ga mene ga ceto, sai ya ce Sheikh Albani Zaria cece shi. Ai kaga an bar ayawa al'umma. Sai kayi ta kiransa zuwa ga ya daina bautan wasu, ya tsaya ya bauta wa Allah shi kadai yaki, to amma cece shi. Saboda ka san kiyama idan ta tsaya, wa naza'ana ma fi sururihim min gillin, duk wani abu Allah madaukakin sarki sai ya mene, sai ya cire shi na gilli a cikin zukatan mutane. Kaga da Allah madaukakin sarki ya dasa ayawa al'umma. To ba mu fidda tsammani akan wannan ba. Idan malaman mu sun aikata aiki na ƙwarai, Allah ya karɓi aikin su. In Allah ya sa su cikin waɗanda za su yi ceto, muna fatan Allah madaukakin sarki ya jarabci malaman bid'a, malaman sunna su cece su, mu ga yadda za su yi. Yawa, a ce Sheikh Kabir Haruna Gombe zai ceci wani daga cikin su, daga cikin shehunansu. Ce to ka je ka na Maiduguri, Sheikh Kabir Haruna Gombe zai mene, zai cece shi. Ga wani shehu can a Maiduguri, ce to wani malamin sunna ya zo ya cece shi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah ka karɓi ayyukanmu na ƙwarai. Mutanen su suna zata cewa matsanancin gaba muke da su, wala ba gaba muke da ku ba. Mu damuwar mu muna so ku gane ni, ku gane ni shine damuwar mu. Ku gane mu je aljanna tare. Ku gane cewa ba bautan Shehu ne shine addini ba, bautan Allah shine addini, bautan Allah shine addini. Kuma Allah wa shi kadai ake bauta, ba a hada shi tare da kowa. Idan Allah ka hada shi tare da wani, zai bar maka aikinka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala a wannan gaba na magana ceto za mu tsaya. In muka zo za mu tashi akan wa nu'minu bil jannati wan nar. Mun yi imani da aljanna da wuta gaskiya ne, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya su suna nan. Wanda ya aikata aiki na ƙwarai zai je aljanna, wanda ya saba na haka kuma zai iya tafiya wuta. Allah ya kare mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai sanarwa na ɗaya daga cikin malamai da muke da su masu karantarwa na sunna wanda suke ƙoƙari, shine Imam Nuhu, wanda ya zo daga Abuja. Insha Allah ta'ala zai gabatar da karatu a wannan masallacin Allah da tsakanin magarba da isha'i. Ya zo ya kawo ziyara, ya je Potiskum, akwai lakca da yayi, sannan kuma yayi lakca a nan Yakubu Wanka, akwai karatu da ya musa littafi. Yau kuma insha Allah ta'ala muna sa tsammanin ziyarar san Allah da tsakanin magarba da isha'i. So insha Allah muna gayyatar kowa da kowa cikin mutanen anguwa. Limami ne daga cikin limaman masallatayyan Abuja, wanda wata masallaci da take Lugwai, insha Allah ta'ala masallacin Juma'a na can. Matashin malami ne mai ƙoƙarin karantarwa wanda Allah madaukakin sarki ya masa baiwa da ilimi matuƙa sosai. So ya kawo mana ziyara nan jihar Bauchi, muka ce to bai kamata ya tafi haka ba, ya kamata ya dan zo mana da guziri. To insha Allah ta'ala nan anguwa muna cikin wayanda za mu amfana da wannan guziri na shin Allah da yau in Allah yadda, in dai ba wani uzuri ya taso ba, to yau in Allah da tsakanin magarba da isha'i Allah dai zai gabatar mana da karatu a wannan masallacin. Muka ce a masallacin nan saboda nan masallacin ya fi zama santa na mutanen anguwa gaba ɗaya, muka kai can yayi lungu da yawa. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da za mu ji, wanda zai zo mana da shi na guzurin da zai zo da shi. Kuma Allah madaukakin sarki ya sa yadda ya zo lafiya Allah bai da shi gida lafiya. Mu kuma Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da za mu ji daga gare shi. Akwai mai tambaya ne? Na'am. To idan ba tambaya insha Allah ta'ala ina ga sai mu tashi. A dangane da makaranta namu na Aljamil International Academy ɓangaren Nursery, Primary, Secondary School, mun dawo karatu a jiya, kuma insha Allah ta'ala kamar yadda muka ɗauki tsarin mu, idan mun dawo karatu mu ba ma African time, muna dawowa kawai karatu ake daurawa. So an dawo karatu, saboda haka yana da kyau iyaye kowa ya ƙoƙari ya turo ɗansa makaranta, saboda da mun dawo immediately mun fara karatu muke yi, babu wani magana tsaye tsaye sati ɗaya za a kashe shi ana wasu abubuwa. A in an dawo kawai karatu muke daurawa, a ci gaba da karatu kawai. Kamar yadda muka sanar kuma dawa duk wanda ya san akwai ɗansa a makarantan, yanzu mun dawo maganan kuɗin makaranta, ka je ka yi deposit ɗin kuɗin makarantanka, ko ka je ka farfajiyar makarantan ka ɗauki account number ka tura, ko ka tuntuɓe ni, ko kuma ka je ka biya kuɗin makarantanka a makaranta.
Mun faɗa akan cewa tsarin da ake da shi da a makarantar na ba da notice wa iyayen yara, a ba su takarda wai su biya kuɗin makaranta, ba mu da wannan tsarin mu. Kuma mun kashe shi, babu shi. Bayan da ni ban ga dalilin da zaka ɗauki yaro ka tura shi makaranta kuma ce kuɗin makaranta in zaka biya wai sai an baka notice ba. Kullum fa yaron yana cin abinci, wani notice kake samu na saya masa, na sayan shinkafa da garin gidanka? Ah, sayan shinkafa wajibi ne, sayan gari a gida wajibi ne, kayan miya ce fa ne wajibi ne, kullum kuma kana yi. Ba notice a kansu, to haka ma ba za mu baka notice ba. Je ka biya kuɗin makarantar yaro kawai, in baka biya ba za ka gan shi a gida. Shine wannan, shine tsarin da muka ɗauka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai online program da muka buɗe na karatun Alkur'ani mai girma, wanda ake yin karatu a online na koyar da karatun Alkur'ani mai girma da haɗa baki, wanda da a jiya muka so mu fara karatun amma bai yiwu ba, dalili saboda ɗaliban ba su gama registration ba. So ƙofa a buɗe yake kamar yadda muka sanar, duk wanda yake so zai yi rijista to yana iya tuntuɓar lambobin da ya gani wanda aka ba da sanarwan akai. So insha Allah ta'ala zuwa sati na gaba za mu fara karatun Alkur'ani ne daga farko, koyan baki da karatun Alkur'ani, amma a WhatsApp, abara internet kenan za a yi insha Allah ta'ala. So in mutum ya bibiyi tsari din zai ga yadda ake registration din da kuma abin da ake biya duk ƙarshen wata. Akan registration ₦3,000, sannan kuma a biya kuɗin wata ₦1,000 idan wata ya ƙare. So insha Allah ta'ala duk wanda yake so zai yi karatu, musamman waɗanda suke nesa da wanda suke kusa, to mutum ƙofa a buɗe yake, waɗanda ba sa samun damar lokaci na karatuttuka ko da yaushe. So insha Allah ta'ala zai kasance so ɗaya ne a sati za a yi karatun, kuma a yi bita, karatun da dinga tafiya da bita da ikon Allah. Wannan shine sanarwar insha Allah. Bangaren da muke da shi na program online na Shu'batul Lugha Al-Arabiyya wa Qismul Usul wa Shari'a, shi ma na nan, koyan larabci da kuma koyan aqida da kuma littattafan musulunci wanda muke yin sa, shi ma na nan, wannan program din ana nan ana yi. To Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya daura mu akan daidai, kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana, Allah ya ba mu dama da kuma tabbatuwa akan sunna. Wayanda ba su da lafiya Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu a wannan jiha tamu da bai da lafiya, shine Dr. Idris Abdulaziz. Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya, Allah ya kara masa lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya da kuma ƙarfin jiki. Wayanda suka rasu cikin malamanmu Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Allah ka albarkaci wannan anguwa tamu, Allah madaukakin sarki ka raba mu da sharrin masu sharri, Allah ka tsare mu daga sharrin mahasada, Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kaurace mata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu, sai da yamma da daddare kan in Allah ya yarda. Kar a manta da yau tsakanin magariba da isha'i insha Allah. Assalamu alaikum.